A taƙaice dai, kamar yadda manajojin Alhaji Aminu Ɗantata suka bayyana, wato sun bayyana da matuƙar ɗimbin maɗuɗan dukiya, wadda a yanzu dukiyar ba su bayyana ga iya adadinta ba, wadda a ƙiyasi ana tsammanin ya bar kuɗi sama da kimanin tiriliyan 65. Sannan kuma ya mutu ya bar gidan mai mai suna gidan mai kimanin aƙalla 207. Sannan kuma again ya bar gidan mai ba saffa ba, waɗanda suka sani ƙaton ƙaton gidan mai a arewacin Najeriya kimanin 850. Sannan kuma ya mutu ya bar motoci kimanin 3,553. Sannan kuma ya mutu ya bar gidaje a arewacin Najeriya da kudancin Najeriya sama da 800. Sannan ya mutu ya bar tsohon kango, ma'ana kangon da aka fara gina wanda ba a tare ba, kimanin 1,002, wanda aƙalla kimanin ya mutu ya bar motoci aƙalla 1,402. Alhaji Aminu Ɗantata, Allah ya masa rahama, kafin rasuwarsa sun gana da Farfesa Ali Isa Pantami, inda ya masa tambaya akan cewa shin babansa ne ba sa jari ko kuma shi ya nema da guminsa. Alhaji Aminu Ɗantata yana ba Farfesa Isa Ali Pantami tarihin kansa, inda yake cewa a zamanin da da guminsa ya samu ya fara neman kuɗi, kamar yadda babansa ya bayyana masa cewa ba zai ba sa jari ba sai ya ga hanyar da ya bi wajen neman sa ɓullalliya ce ko akasin haka. Alhaji Aminu Ɗantata yana shiga cikin ƙurmin daji, yana ƙwaƙule rijiyoyi, yana samun ruwa, yana samun sa'alim a cikin ruwan domin ruwan ya samu ya yi haske, domin ya shayar da busashen fatake daga Nijar, wato raƙuma kenan. A nan ne ke samun taro da sisi har ta yanda ya kai ya tara ya zama haka. A lokacin ne mahaifin Alhaji Aminu Ɗantata ya ga damar cewa ya kamata ya tallafa masa domin ya ci gaba da faɗaɗa kasuwancinsa. A yanzu haka Alhaji Aminu Ɗantata ya riga mu gidan gaskiya. Allah Ubangiji ka yi mishi rahama, Allah ya bada sa'a, Allah ka yafe mai kurakuransa, Allah ka sada shi da mala'iku rahama, Allah ya kai haske kabarinsa, Allah ka haɗa mu a gidan aminci, Allah ka sada mu a aljannar Firdausi, Allah ya mai rahama.